Alaikum wa rahmatullahi wa saka wanda alkhairi. Kafin ciyaman ya yi taliki kuma ya rufe taron baki ɗaya, yadda aka saba ana turo tambayoyi. So akwai tambaya guda biyu. Ɗaya, wasu daga cikin mata da suka zo su suka yi tambayar akan cewar malam bai maganar abin da ya shafi ziyara ba da raba gida raba ruwa. To da na shigo na ji malam ya fara magana, na ɗauka za a inda. Na biyu, wannan ba tambaya ba ce, tunasarwa ce suka yi. Na biyu, tambaya akan maganar tsintuwa a garin Makka ko Madina. Malam, wani zubin lokacin aikin hajji akan samu mutum ya tsintuwa, inda zai tsintuwar in ana cikin irin yanayi na bakunci, mutum zuwansa na farko kenan, yawanci mutum yadda ya ɗauka kawai kautar da shi yake gefe ya ajiye wuce. Shine mai tambaya ce, malam, me hukuncin wannan? Shin dole sai ya ci giya ko yana iya tsallakewa ya bashi inda ya gan shi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dama tsintuwa ya ce ba a tsintuwa a Makka ko a Madina sai dai ga wanda zai sanar. Mun karanta hadisin. Ba za ka yi tsintuwa ba a cikin Makka ko Madina sai ga wanda zai je ya nemi mai shi. To saboda ka in ba za ka nemi mai shi ba, ka bar shi nan ka wuce. Mun gane ko? To Allah ya da mu. In kuma akwai hukuma kusa wadda take za ka kai masu, to ka kai masu. Amma matuƙar dai ba ka iya wannan, to hukuncin kawai ka bar shi nan ka tsallake, kada ka ɗauka kanka kaya.
Maimaicin tambaya ce ta ƙara shigowa kamar yadda na buɗe wayata na maganar ziyara ɗin, shine ko malam zai ba su ko takarda in akwai wacce take da wannan rubutun a taƙaice kila, dan daga ciki akwai ɗalibai, akwai waɗanda muka sani, shi sa ma suke turo text insha Allah.
O ziyara ta Madina? To, lokaci mun so mai magana a ziyara ita ta Madina ɗin, to amma lokaci bai ba mu dama ba. Dama yana ta gaya ma dogon daji cewa wannan aiki yana da wuya a ƙare shi cikin wannan ɗan lokaci. Amma ala kulli halin, idan na samu littafi zan baka sai ka ba su. Ba yanzu bai zo min aka ba, ko kuma ya rubuta maka wasu hadisai ka ba su. Insha Allah. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, insha Allah za mu yi abin magana da ciyaman na taro insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna miƙa godiya da babban shehi da ya yi adalci akan wannan famfareren maudu'i. Kamar yadda ya faɗa, mu ma mun faɗa cewa lokacin ya taƙaita ƙwarai da za a ci za a iya magana akan waɗannan muhimman gurare guda biyu. Amma alhamdulillah, yadda aka ɗan tattaɓa ɗin, Allah Ubangiji ya sa albarka abin da aka ji. Kamar yadda ya faɗa, ita Makka wuri ne wanda tun Alƙur'ani gaba ɗaya da littattafan da suka zo kafin Alƙur'ani, su Attaura, su Injila, duk sun wasafa ta a matsayin babban birni, birni suke kiranta. Birni ana nufin guri maraya wanda al'umma suke walwala ta harkar tattalin arziki, ta harkar ƙulle-ƙulle na siyasa da kuma shimfiɗa tsari irin na daula. Makka tun kafin haihuwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an santa da wannan tsarin da waɗannan abubuwa duka tun sanda zamanin Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Saboda haka darajarta ƙara ɗaukaka take samu ba na ƙasu ba. Kuma a yadda take a yanzu, duk wannan gyare-gyaren da ake yi ana ta mai da ita a zamanance, babban muhimmi shine wannan darajar da Allah yake take da shi, cewa ɗakin Ka'aba daidai yake da Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur shine Wata shigifa ce wanda mala'iku suke kewayawa suke yin ibada a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita kuma Ka'aba an yi ta ne tsarin ta santin su ɗaya, shi yasa aka ce babu wani abu da zai iya girma jikin Ka'aba ko da jirgi ne, shi yasa ba airport ma a Makka. In ya zo ya wuce akwai abin da ake kira radiation zai iya fusgo shi ƙasa, saboda bai san ta inda abin yake ba. Inda za a maka kashafi za ka iya gano wasu al'amudai da suka tafi sama, ba za ka iya ganin ƙarshen su ba. Saboda haka darajarta ta wuce yadda mu muke gani kawai on the surface. Mu je mu taɓa ta ga mu muna gani, shine babbar daraja, babban ɗaukaka. Duk bawan Allah da ya samu wannan dama a musulmi ya je wannan gurin ya yi ibada ya shafa Ka'aba, to ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kai shi wuri guri ƙoƙoluwa mai daraja a rayuwarsa ta duniya. Saboda haka ga waɗanda suka taɓa zuwa sai mu ce muku barka barka, waɗanda kuma ba su je ba Allah ya ba su iko zuwa. Wata rana akwai wata muƙabala ta haɗu da wani babban shehi da kuma wani Bayahude, sai yake cewa to ku Ƙur'ani kun ce ba abin da Allah ya bari bai faɗa ba a Ƙur'ani. Alƙur'ani an ambaci Makka an ce birni, an ambaci Misra an ce birni, an ambaci Baitul Muqaddis, an ambaci Isra'ila, duk garuruwa an farfaɗe su. Amma bai ji an faɗi Faransa ba, bai ji an faɗi Amerika ba. Ko Ƙur'anin naku ya taƙaita da iya waɗancan garuruwan kawai? Sai malamin nan ya tunani, ya ga Bayahudan nan lalata yake so. Sai ce a'a, ai Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Ya ce ina ya faɗa? Sai ce Alƙur'ani akwai inda Allah yake cewa sa'urikum darul fasiqin. Yace zan bayyana muku garuruwan fasikai. Yace da Faransa da Amerika ai su ne garuruwan. Saboda haka kaga Ƙur'ani ya faɗi komai kenan, ba abin da aka taɓa. Saboda haka mu gode wa Allah, Allah ya sa mu musulmai ne kuma muke ganin darajar ɗakin Allah. Abu na biyu, kamar Madina an taɓa ta a gurguje, akwai abubuwa guda bakwai muhimmai da ya kamata mutum ya saka a zuciyarsa duk sanda aka ambaci Madina. Madina ba ordinary gari ba ne, gari ne wanda ya shafi baiwa da daraja da ɗaukaka ta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa masa, ya cusa masa san Madina, kamar yadda shehunmu nan ma sai da ya kawo wasu wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa Madina addu'a, har yake cewa ko da zai mata albarka Allah ya doubling ɗin albarkar. To akwai abubuwa guda bakwai waɗanda mutum zai la'akari da ita. Na ɗaya, ka ɗauka cewa a nan kabarin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake. Na biyu, akwai rauda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma baina mambari, ma baina manzali wa mambari rawdatun min riyadil janna. Tsakanin gidana da mambarina a cikin masallaci, wannan rauda ne daga cikin raudar aljanna, dausayi kenan. Dausayin aljanna kuma wani guri ne wanda yake sai yardaddun bayan Allah suke zuwa gurin. Allah yake ɗauka yake sa su a cikin wannan dausayi. To wannan rauda ɗin babu inda za ka same ta duk duniya sai a wannan wurin inda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ta. Sannan na uku, akwai shi kansa masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka mala ya faɗa, shine masallaci da yake ɗauka daraja ta uku bayan Makka, sai Baitul Muqaddis, sai masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai na huɗu, a Madina maƙabirar shuhada a take, a nan Albaqi'a, duk shahidai waɗanda suka yi yaƙi fi sabilillah domin tabbatar da musulunci, a nan makabartar su take. Sannan na biyar, akwai dutsen Uhudu. Uhudu ana ganin sa kamar ordinary dutse ne, Ko su wannan canje-canjen da ake na gyare-gyaren Maka a Madina, an so a farfashe shi ko a ture shi, abin ya gagara. Sai sun zo sun yi, sun yi, sun yi, sun gama, sai su ga ya koma kamar yadda yake. It's not an ordinary abin nan mountain. Dutsen Uhudu shi kansa yana da wani usuli a tarihin musulunci. Sannan kuma akwai sharifai jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan aka ambaci Madina, to ka kawo waɗannan abubuwan guda bakwai, za su warware maka sauran matsaloli. Allah ya ba mu albarkacin garin, Allah kuma Ubangiji ya nuna mana sanda mu ma za mu je gurin. To yanzu tunda an ce lokaci ya yi kuma babu wani abu da za a sake tambaya a kai, sai dai mu kira Sheikh Malam Jafar Adam ya rufe mana da addu'a. Allah ya saka kowa da alheri, Allah kuma ya mai da ku gida jan ku lafiya. Kuma waɗanda suke shirya wannan abu, Allah ya biya su da ladan aljanna. Allah kuma ya maimaita mana, ya sake nuna mana wani lokaci, ya ba mu ikon halarta. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wani ne?
Oh. Nan da tsawon.
Ga wannan ya tsawo.
Ok, nan aka shigo da shi.
Ga wannan.
Wannan na kamera.
Ok.
Zikirin yadda suka san da suka yi.
Kaga ta ƙasa ya shigo.
صلى على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, din girmanka da girman zatinka, muna roƙonka ka albarkace mu, ka sa mu amfani da wannan karatu da aka yi mana. Kuma Allah ka saka ma malumanmu da alhairi da albarka. Allah ƙara musu ilimi da lafiya da tsawon kwana. Wannan ƙungiya ta Kaduna Forum da take wannan ƙoƙari, Allah ya saka mata, Allah ya ƙara mata tsawon kwana da arziki da lafiya. Allah kuma ya sa sanadiyan wannan abubuwa da ake shirye da mu da 'ya'yanmu da iyalanmu baki ɗaya. Ya sa mu ƙaru mu amfana da wannan karatuka da ake yi. Ya Ubangiji, ka shirye da 'ya'yayenmu, yaran da suka lalace daga cikin 'ya'yanmu, Allah ka shirye mu da su. Allah ka ba mu zaman lafiya da iyalanmu. Allah ka sake da matan masu cikuna. Allah ka amintar da ƙasarmu. Allah ka ba mu aminci a ƙasarmu da ƙasashen musulmai baki ɗaya. Ƙasashen Sudan, Allah ka ba su aminci. Ƙasashen Filistin da sauran ƙasashen musulunci, Allah ka ba mu aminci. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وآتنا الحكمة. اللهم ارزقنا عند الموت شهادة، وقبل الموت توبة، وبعد الموت جنة. اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا، اللهم اغفر لأمهاتنا وعلمائنا وأزواجنا وأولادنا الذين شهدوا لك بالوحدانية وبرسولك برسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.